Tabbas sana'a dai wata aba ce wacce ke da matuƙar muhimmanci a rayuwar al'umma, kuma duk wanda ya riƙi sana'a ya wuce wulakanci a rayuwa. Shi yasa in dai kuna bibiye da mu a cikin wannan sashin na Gani da Ido cikin shirin Gari Ya Waye, sashin nan da ke zaburar da matasa, 'yan mata, zaurawa, matan aure, kai da masu buƙata ta musamman su rungumi sana'a domin su zama masu dogaro da kawunansu. Mun fi mayar da hankali ne akan sana'o'in da da na yanzu, musamman sana'o'in hannu, saboda muhimmancinsu cikin al'umma. To a wannan karan kuma sashin ya kicibis da wata 'yar budurwa ce mai sana'an zane-zane. Ita dai Malama Sadiya, wacce aka fi sani da Sadiya Tafoki, budurwa ce 'yan makaranta wacce ta taso mahaifinta ba shi da rai, kuma hakan bai sa ta tsaya makaratun kawai ba, sai ta rungumi sana'an zane-zane a gida, inda tuni ta shaida wa sashin Gani da Ido muhimmancin sana'ar tare da irin taimaka mai rayuwanta da sana'an ke yi. Ga yadda zantawar tamu da Malama Sadiya Tafoki ta kasance. Malama Sadiya, me kike yi a nan?
To, zane ne na frame irin su Ayatul Kursiyu da kuma sunan Allah, har irin sunayen mutane ma haka ina yi.
Yaya aka yi Malama Sadiya ta tsunduma a wannan sana'a na wato zane?
Eh to, na samu kaina a wannan zane lokacin hutun coronavirus a wata 4 da suka wuce, lokacin ana gab da komawa makaranta ne ma. Wata rana haka dai ina zaune ina chatting a WhatsApp, sai na ga wani ya turo wani hoto, shi ma ya ɗan yi practicing ne haka. To sai na bi shi private na masa magana. Sai na ce masa da Allah ta ya zai ɗan taimaka min, ni ma ina so in iya, duk da dai tun ina islamiyya na kan ɗan yi su haka. Sai ya ce min shi ma koya yake yi, to amma dai in aka turo musu wasu videos haka zai dinga tura min, ni ma ina yi. To da haka dai in ya ɗan turo min haka, yawanci ma da daddare nake yi. 'Yan gidanmu sai su yi ta min dariya su ce ina ta wahalar da kaina, ina ta wani jagwalgwalo. In ce ba komai, na ji. Da haka dai kawai dare ɗaya kawai sai suka ga ina yi haka, na rurrubuta sunansu, sai suka yi ta mamaki ta ya aka yi. Sai na ce ba kuna min dariya ba, da daddare nake yin abuna. To da haka dai haka Allah ya sa dai kuma na zo na fara yi. Tun ina rubuta sunayen friends ɗina haka, sai na zo kuma ina rubuta na mutane haka. To sai kuma mutane suka ga yana yin kyau, suka fara cewa in ɗan musu. To sai na yi, sai na fara yin na frame, na fara yin su Ayatul Kursiyu dai da sauransu. Da haka dai abin ya fara.
Kina nufin ba wani wanda ya koya miki?
Gaskiya babu, sai dai wannan dai da na ce maka ya ɗan yi guiding ɗina abubuwan da ban sani ba da irin kayan aikin da zan yi amfani da su. Shi kanshi riƙe alƙalamin ma wani aiki ne. So gaskiya mutum yana da kyau a ce ya ɗan samu wanda zai nuna masa, saboda mutum kana gani kamar haka kamar za ka iya, sai ka riƙe ka ga hannunka yana rawa da sauransu dai. So gaskiya da ƙyar mutum zai iya. Ni ma dai kawai dai Allah ne ya taimake ni. So kawai abin da zan iya cewa kenan.
Tun kina yarinya ba wani wato ginshiƙi da kika fara yi na rubutu zane-zane haka da sauransu?
Eh, kamar yadda na ce maka da farko, tun a islamiyya ana yin kaɗo haka. So ina yi kuma ko da yaushe ni dai biro da ko pencil da paper zai zo hannuna, nakan yi ƙoƙarin ɗan yi zane-zane haka, ko suna ne ɗan mai design dai haka. So dai gaskiya abin da dai na san ina yi kenan.
To yanzu gashi kin tsunduma har kin mai da wannan zane ya zamanto sana'a a gare ki. Ya aka yi kika mai da abun sana'a?
Ito kamar sanda na fara maka da farko, so idan na yi haka mutane sai su ce ya yi kyau. To sai na zo na ce bari na yi ma mama na Ayatul Kursiyu haka a gida. To sai na zauna sai na yi, da na yi sai suka ce kai ya yi kyau, in sa musu a frame. To da yake ina ɗan gani a YouTube haka ana sawa a frame dai da sauransu. To sai na ce to bari zan sa. Sai na tafi, sai wani maƙocin mu haka sai ya kai ni, ya nunnuna min, ya ce ga inda ake yin frame da kuma yadda zan ƙawata abun kamar yadda kake ganin shi yake shining haka. So shi ya kai ni ya nunnuna min inda zan yi. So kawai da haka dai na fara, kuma da mutane suka ga yana yin kyau, to da na yi ma za ka ga an siya kawai. To da haka dai na fara kuma na zo na mai da shi sana'a. Eh to, yanzu a gida dai nake yi, amma ina da wannan ƙoƙarin zan buɗe kwanan nan insha Allah.
Me yasa kika waiwayi runguman sana'a duba da cewa baki yi aure ba?
Eh to, a ganin mahaifina ya rasu tun ina ƙarama, so mahaifiyata ke ta ƙoƙari a kaina. To ganin haka, so ni ma ina da burin ga na tallafa mata. Duk da ina karatu a makaranta, so amma ina da burin ga dai ina samu ina rage mata wasu abubuwan. So da haka dai nake yi, kuma ka ga mutum yana sana'a ba zai mai da hankalin shi kan kuɗin samari ko wasu abu dai haka.
Kina karatu ne?
Eh, ina karatu a kwalejin kimiyya da fasaha na jihar Kaduna, wato Kaduna Polytechnic. Ina karanta microbiology.
Menene matakin karatu?
Ina shekara na ƙarshe.
Duba da cewa kin mai da wannan abun sana'a, akwai wanda kika yi ƙoƙarin wato koya musu wannan sana'ar?
Gaskiya a yanzu dai kan babu, amma dai ina da wannan burin, insha Allahu nan gaba kaɗan zan fara. Saboda ko a yanzu mutane da yawa suna nuna suna sha'awa, suna so su ma su koya, ganin cewan sana'an ba wai an gama sanin shi ba ne sosai. Ganin kuma wasu ko sun zo gida suka ga ina sai su ta mamaki. To gaskiya amma dai insha Allahu kwanan nan zan fara koyarwa.
To wani matakai kika ɗauka don koyar da al'umma wannan sana'ar?
Eh to, ina so kamar yadda idan na buɗe shago, so yadda za mu fi samun comfortable wurin koyon sana'an kenan. So idan zan ɗauka mutum zai kasance ya kasance yana da son abu ta yadda zai mai da hankali sosai ya koya. Saboda shi calligraphy wani abu ne wanda idan baka da ra'ayin abun ba za ka taɓa koyan shi ba. So ya kasance wanda yake so ya koya ya kasance yana son abun kuma yana da burin ya koya ɗin. So idan yana da wa'innan abubuwan, to komai zai zo da sauƙi.
Kowane guda ɗaya kikan sai da shi kamar guda nawa?
Eh to, ya danganta da girman frame ɗin. Idan babba ne sosai ina sai da shi kamar 7,500 haka, wasu har 10,000 ina sayarwa.
To me da me kike amfani da shi wurin yin wannan zane?
Eh to, ina amfani da ƙalam kamar yadda ka gan shi da farko, sannan akwai ink, sannan akwai card wanda da shi ake rubutun da shi, sannan nakan buƙaci ruler ma haka, so sai su scissors da sellotape dai, shi kenan.
Ta yaya aka yi kika samu jarin da kike juyawa har kike mai da wannan abun sana'a?
Eh to, da farko kamar yadda na fara ce maka, mamana na fara yi mawa. To da ta ga yayi kyau haka sai ta ce to gaskiya za ta bani wani abu, saboda ita ma 'yar kasuwa ce. So sai ta ɗan bani wani abu na ma mutane da farko haka, ina yi aka zo aka siya. To da haka dai na fara.
Sai wata cikin 'yan mata ta ga wannan zanen da ke ta ji tana da wato sha'awa na yin sa, wani matakai ya kamata a bi wurin mutum ya zo ki koya masa?
Eh to, kamar yadda na ce maka da farko, insha Allahu ina gab da fara koyarwa. So idan mutum yana so, kawai zai zo ko ya nemi namba na ya kira ni. So idan ya kira ni, insha Allahu duk sanda na fara koyarwa to.
Akwai ƙalubalen da kika fuskanta daga lokacin da kika fara koya zuwa yanzu?
Eh to, ƙalubalen dai shine ka iya. Shi ƙalubalen shi shine sanda zaka fara yin shi. Don dole sai ka jajirce kuma sai ka yi haƙuri. Sometimes zaka ga ka yi kuma bai yi ba. To amma sai ka ji kai ranka ma ya ɓaci, kai ta yi. To amma shi idan kana naci, to ka ci gaba da yi, insha Allah za ka ga shi kenan ƙalubalen gaskiya.
To yaya aka yi kika haɗa taura guda biyu a baki? Gashi kina zuwa makaranta, gashi kin karkatar da zuciyanki wurin runguman sana'a. Yaya abin ke faruwa?
So gaskiya ita sana'a wani abu ne mai mahimmanci sosai, musamman yanzu da ba aikin, ka gama karatun ma ba aikin yi. So ganin irin haka ne ma yasa ina da son dama sana'a, saboda ni aiki ba wai irin ya dame ni ba ne, ganin yadda ake ta wahala. So idan kana da abun kanka, ka dogara da kanka, kaga ko baka samu aikin yi ba, ba wani abu ba ne. So gaskiya ina haɗawa kowane lokaci, na ware mai kowane aiki na da nashi lokacin. So shi yasa ban samu wani wahala ba.
To ma maganar alfanu, wani alfanu kika samu da sana'ar wanda yake alfahari da shi?
Gaskiya na samu abubuwa sosai. Kamar yadda na ce maka, ina so mahaifiyata ita ma ta ɗan huta ta wani ɗan ɓangare haka. So wasu abubuwan da kaina nake kuma har in ma na kusa da ni. So kaga an samu alfanu sosai.
To a yanzu kai tsaye, yaya dangantakanki da ƙawayenki waɗanda su burinsu su jira samari su ba su na ice cream? Yaya kike gani?
To ga kamar ko da yaushe ina faɗi musu cewa su kama sana'a, saboda samari yanzu ma ba ba da kuɗi suke yi ba. So in mutum ma ya dage sai an baka, zaka ga an karkata wani can wuri wani daban. So idan kina sana'anki, kuɗin saurayi ko ya baki ko bai baki ba, ba zai dame ki. So don haka shawarar da zan ba su shine su kama sana'a kuma a cire ido daga kuɗin samari.
Kai tsaye ga ki a cikin shirin Gari Ya Waye daidai wannan lokacin, mutane dubunnai suna tare da ke kuma suna kallon ki. Ya kike ji?
Gaskiya ina jin daɗi sosai, na yi farin ciki sosai, kuma Allah ya saka muku da alkhairi, DITV da Alheri Radio, Allah ya muku albarka, ya sa ku fi haka.
Lalle wannan babban ƙalubale ne ga sauran 'yan mata masu zaman gida babu sana'a. Da fatan za ku yi koyi da Malama Sadiya Tafoki kuma ku rungumi sana'a domin ku tsira da mutuncin kanku. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV Gari Ya Waye.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.